Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumakka na marubuciya Surayya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A nan Junnut ta nemi alfarma tana cewa domin cikar burin rayuwana nake roƙonki da ki sadaukar min da darajarki wajen sarki. Cikin kuka da ban san da shi ba ta daɗa riƙo hannuna ta ce, ina nufin ki ce masa ke ce aka yi miki fyaɗe ba ni ba. Su je tare amma ke za ki ɗauki laifin. In ya so ko da an wanzar da hukunci a kanki sai mu haɗa hannu mu ɗauko Abba mu kai shi can inda Umma Sirbaja za ta koma ƙasar Najeriya. Sai a yi jinyarsa da dukiyata. Cike da mamaki na ce, Junnut, kin san me kike cewa kuwa? Tsaye ta miƙe tana ɗingishi, don tun kafin na kawo ƙorafina ta ce, to ni dai wallahi zan kashe kaina. Daga yau mu yi bankwana da duniya Bahiyya. Kin sani idan ba zan cika burina ba gwara na mutu. Ni ma tashi ne a rikice na kai mata ɗan ƙaramin mari a fuska. A zuciya na ce za ki kashe kanki ba ki da hankali ne? Cikin kukan baƙin ciki ta sulale ta tsuguna a gabana tana mai kama ƙafafuna a ƙasƙance ta ce, Bahiyya, don Allah ki taimake ni, wallahi na yi miki alƙawari zan dawo miki ba zan rabu da ke ba. Za mu yi rayuwarmu mai tsafta ni da ke har abada, alƙawari ne. Wani irin tausayinta ne na ji ya shige ni sosai, domin wani kuka mai shiga rai take yi a yayin da ni ma na fashe da kukan. Na tsuguna na rungumo ta jikina muka dunƙule muna yi tare. Cikin tsananin son na ga na yaye mata damuwarta na ce mata, na amince zan ɗauki alhakin yi mata hakan. Sai dai sharaɗina shi ne wannan maganar ya kasance wata babban sirri ne mai girma a tsakaninmu, wanda ko Abbu ba na son ya san da shi. Junnut ta daɗa rungume ni tana kuka tana min godiya. Tare da min alƙawarin duk dukiyarta na wajen Umma Sirbajo zai dawo na jinyar Abbuna. Haka na ɗauki wannan kayan alƙawarin ma kaina. Ni sam ban damu da wani courses ɗin da za a yi min gobe a gidan sarki ba. Sannan a tunanina na yarinta na bana kawo cewa akwai abin da zai tsare ni wajen neman mahaifina gamsasshen lafiya. Wani tsafi da aljanu duk gani nake yi sun yi kaɗan su ƙarar da ikon Allah. Iyakaci dai a ce in har da Umma Sirbajo za mu zauna a inda za ta koma gobe a birni, to zan iya rabuwa da Abbuna. To wannan shi ne kaɗai babban abin da yake damuna yanzu. Ta yaya zan fara rayuwa babu Abbu? Gashi ban taɓa ɓoye mishi komai ba sai yau da nake shirin zan ɓoye mishi sirrina da ƙawata Junnut. Shin ko akwai abin da ya fi daɗi a duniya kamar ka san kana da iyayenka a raye ko da kuwa ba kwa tare? Cikin dare a daddafe muka iso gida, samu muka yi Abbu ya riga ya ɗauke motsi amma kuma numfashinsa bai ɗauke ba. A gefe na ajiye maganinsa duka muka zube gwiwarmu a gabansa muna jimanta yanayinsa. Nan na fita na shiga haɗa ruwan magani tare da ruwan zafin da Junnut za ta ɗan tsaftace jikinta, ita kuma tana ɗakin tare da Abu tana tallafa masa. Babu abin da Junnut take yi sai hawaye. Abi ya yi da shike ma ba ya da ƙarfin magana sai ido yake bin mu da shi har muka gama duk abin da za mu yi. A nan ba mu kama hanyar gari ba sai da na tabbatar Junnut ta yi wanka ta ɗan kimtsa kanta kafin na gyara na Abbu. Kwanciya na fito na raka ta har layin gidansu sannan na dawo. Cikin wani irin yanayin tunani nake tafiya, babu abin da nake tunowa sai alƙawarinmu da Junnut da yanda komai zai zamo min daga gobe. Shekara ta 14 ne kawai a duniya, don haka ban san ko hukuncin da na yanke daidai ba ne ko ba daidai ba. Washegari da safe bayan na haɗa ma Abuna maganinsa na bashi ya sha sai na yi zamana gabansa. Na tsira masa idanuna ban ce uffam ba. Na daɗe a haka ina tunani don a daren jiya ma ko tunanin ƙiftawa bai zo min ba. Yanzun ma kallon shi kawai nake yi ina tuno irin rayuwar farin cikin da suka bani shi da Umma a lokacin da ban kai haka ba. Tabbas Umma Sirbajo tana da ilimin da za ta sama min mafita game da rashin lafiyar Abbu. So nake Abbuna ya warke sosai ya rayu ko da babu ni a tare da shi. Sanyin safiya na kan busowa na fito na yi alwala. Na zo kan Abbu na yi masa karatun Alƙur'ani daidai inda na kama. Can na gama Abbu na ya farka ya buɗe idanunsa amma ko tashi da kyau ba zai iya yi ba. A yadda na saba wanke shi na yi na yi masa alwala haka na yi ta taimaka masa har ya yi sallah.
Ya sake shan maganinsa sannan ya kwanta yana kallo na sosai, yanayinsa ya daɗa rikita ni. Gani nake idan ya kwanta bacci hala ba zai ma tashi ba tsabar wahalar da yake sha da jikin nasa. Da na ga kallon nasa ya yi yawa can sai abin ya fara bani a ƙwaƙwalwata. Ko dai wani abin yake buƙata ne, sai ni ma ban ce komai ba. Inda ya buɗe ido nake bi sai ban ga me yake kallo ba face ni. Sai na tashi tsaye ina ɗan dube-dube ko zan ga ya min alama. Murmushi kawai ya so ya yi amma wani tari ya shaƙe shi. Ƙarasowa jikinsa ne na ce sannu Abbu. Tarin bai tsagaita ba sai na ga Abbu ya riƙo duka hannayena ya ce Bahiya, jiya a ina kika je kika samu magani? Kallonsa na yi a hankali na furta jeji. Wani rintso ido na ga ya yi alamar bai so ya ji hakan ba amma ba ya da ƙarfin da zai iya scolding ɗina ya ce ke da Junnut kuka je ko? To me ya faru da ku na ga jini a rigarta? Ke kuma har yau idanunki ba su washe ba. Shin ba za ki faɗa wa mahaifinki damuwarki ba Bahiya? Yadda ya yi maganar sautin muryarsa na karkarwa ya sa sai na yi shiru. Tsawon lokaci kaina a ƙasa ban ce komai ba. Muna cikin haka aka yi sallama a gidan. Miƙewa ne na fita Abbu na bi na da kallo mai ɗauke da alamar tambaya. Dogaran sarki na gani ya ce aike ne daga gidan sarki Modibbo akan cewa na je cikin gaggawa. Abu dai bai sake bi ta kaina ba, nan na shirya kaina na nufi gidan su Junnut. Junnut ce take gaya min cewa a jiya da ta shigo gida cikin dare ta ci karo da tashin hankali. Umma Sirbajo sai ta tutsiye ta da faɗa har da mari, har sai da ta yi mata ƙarya akan abin da ya faru, sai dai ta juya kan labarin ya koma kaina kamar yadda muka shirya. Kenan Umma Sirbajo ta riƙe cewa ni ce aka yi wa fyaɗe ba Junnut ba. Kwata-kwata ba ta son abin da zai shiga rayuwar Junnut a nan gaba. Don haka ta sa ta a gaba a kan maganar. Don a kan Junnut Umma Sirbajo ba ta da sani ba ta da sabo. Umma Sirbajo gani take idan ta ƙyale maganar har ta ba da Junnut goyon baya ta ɓoye ma sarki to hala wani abin zai iya biyo baya. Junnut ta ce min yau ɗin nan ma ita ta saka ta a gaba akan dole sai ta je ta faɗa a gaban sarki Modibbo. Da ta ƙi da ta so haka har maganar ya je gaban sarki shine aka aiko a ɗauko ni. Daga nan ba mu wani ɓata lokaci ba muka kai kanmu gidan sarki Modibbo muka aiwatar da plan ɗinmu na cewa ni Bahiya ni ce a Humaga suka riske ni ba Junnut ba. Sai muka juya kan labari muka shirya duk yadda za mu samu haɗin kansu. To kamar yadda aka saba, jama'a sun taru, sarkin matsafa da aljanunsa duk sun hallara za a yi min hukunci. Ganin mun yi tsuru-tsuru muna rarraba idanu salon marasa gaskiya ga idanunmu kuma cike suke da hawayen tsoro. Sai ya sa ba su kula ba. Tashin hankalinmu ya sha masu sarki Modibbo kai, har ya sa ba a ɓata lokaci wajen zurfafa bincike a kan lamarin ba, aka yanke hukunci. A wannan lokacin ko ni bana kuka da jimamin da ƙawata Junnut ke yi. Abbuna yana can gida bai ma san da haka ba. A nan fada kuma sabida babu mahaifina a wajen sai aka bani sharaɗin awowi 2 da cewa na tattara kayana na bar garin an shafe ni a zuri'arsu. Sannan ina gani boka da aljanunsa suka gama tsubbace-tsubbacensu a kaina. Ina jin su ban ce uffam ba. A duk ilahirin jinsin zuri'ar Fulani da ke faɗin jejin nan ba su kai kimanin 1000 da ɗan ɗoriya ba. Don haka kusan kowa ya ji abin da ya faru da ni. Wasu sun ji baƙin ciki sosai wasu kuma sun yi murna musamman 'yan mata sa'o'inmu da suke ganin ni ce matoshiyar sa'arsu wajen samun mijin aure. Junnut kam gaba ɗaya sai ta birkice ita kaɗai ke riƙe da ni tana jimami har muka kai ƙofar gidansu. Muna isa kuwa na samu har baƙin nasu sun zo waɗanda za su tafi da ita can birni. Da na shigo gidan ma sanda Umma Sirbajo ta yi min faɗa sosai akan abin da ya faru da mu jiya ni da Junnut ɗin. Ta ce duk gangancinmu ne ya jawo mana. Don Junnut bata manta marin da ta karɓa a jiya da ta dawo cikin dare jikinta duk wani iri ba. Sai na yi tunani, wai don ma Junnut bata ce mata ita aka yi ma fyaɗen a jiyan ba kenan. Ashe kuwa da ta faɗa gaskiya, hala Umma Sirbajo ma kawai za ta iya kashe ta har lahira. Haka muka yi tsuru-tsuru muna ba ta haƙuri da shike ma Umma Sirbajo tana da ilimin bature da yalwataccen tunani. Daga baya sai ta shiga tausaya min gaba ɗayanmu. Da ta ga ina ta kuka sai da ya kusan sa ni zazzaɓi da nasiharta. A ganinta duk tsumayen rabuwa da aminiyata ne ya kawo ni gidan nasu a yanzun. Da ba ni da wata rayuwa mai daraja a idon kowa a garin nan. Haƙuri ta bani sosai tana ce min Allah ya ƙaddara nan ne ƙarshen gabar ƙawancenki da Junnut. Allah ya ƙaddara nan ne ƙarshen gaɓar ƙawancenki da Junnut. Ke ma yau za ki bar cikin wannan jinsin ga Junnut. Ita ma za ta je can nahiyar da ta dubi kudu wato can Persian Empire asalin cikin ƙasar Iran wajen dangin mahaifiyarta.
A cewar Umma Sirbajo, asalin mahaifiyar Junnut jinin sarauta ce ta wani babban daula zuri'ar sarauniya Daulat Khatun. Don haka suka yi alƙawarin za su riƙe rayuwar Junnut a matsayin 'yarsu ta har abada. Ga shi kuma yau sun zo cika alƙawarinsu. Ita kuma Umma Sirbajo za ta koma da zama na dindindin a ƙasar Najeriya, can cikin jihar Kaduna. Muna cikin saurarar Umma sai ga Umaru ɗan mashayin garin ya taho a gigice ya zube a gabana ya ce, "Bahi, ki taho, Baba Ahmadu mai magani." Yana magana yana haƙo yana nuna hanya. A take na ji yawuna ya ɗauke cak, kaina ya yi wani irin bugawa. Na ce, "Mene ne? Ina Abbu?" Su Umma da Junnu duk suka yi tsaye suna kallon shi da fuskar razana kamar yadda nake bin shi da kallo ni ma. Nan Umar ya sanar da cewa ai yana tahowa ne ya ga Abbu na a ƙasa kan hanya yana ta aman jini. Rintse idanuna na yi, dama sai da jikina ya bani cewa Abu zai iya cewa zai biyo ni ya ga me nake ciki. Ban tsaya sauraron komai ba na sa gudu na fita. A gidan Junnut za ta bi bayana Umma Sirbajo ta yi sauri ta finciko da tana cewa, "Ke wai ina za ki je? Ba kya jin magana ko? Maza wuce ki je ki shirya, yanzun za ki tafi." Ta ce, "Umma, zan bi Bahiya ne." Sai bata kula ta ba, kuka Junnut ta fashe da shi ta ce, "Umma, Abu bai da lafiya sosai, don Allah ki bari na je." Amma haka Umma Sirbajo ta ƙi sam. Ta yi mata shiru. Junnut kuwa ta ci gaba da kuka har sai da Umma Sirbajo don kanta ta gaji ta ce, to ta je ciki ta yi shiri, ita za ta bi bayana ta ga me ke gudana kafin nan Junnut ta amince ta motsa. Ni kuwa ina isa na haura kan Abu, duk ya yi wani iri, ga datti da ƙurar kan hanya ya shafi a kan rigarsa yana ta haɓan jini. Umaru ne ya taimake ni muka koma da Abu na gida, shi ma bai wani tsaya ba ya tafiyarsa, ya bar ni da Abban a hannu a tsakar gida. Zama na yi a gaban shi yana daga kwance har ya ɗan dawo hayyacinsa ya buɗe idanunsa ya kalle ni. Nan ya shiga yana tambaya ta me ya kai ni gidan sarki. Ni kuwa a duk tunanina na bari cewa yau komai ya zo mana ƙarshe, tunda zan damƙa shi a hannun Umma Sirbajo a kai shi birni a yi masa jinya. Hakan ya sa kawai na cije na faɗa masa abin da ya faru ba tare da ya san gaskiyar sirrina da Junnut ba. Sai dai har na gama na yi shiru ban ji ya ce uffam ba. Hasali ma idan ina magana Abu kallona kawai yake yi, yana kaɗa kansa slowly. Ni kaina ban san me yake tunani ba. Sai can na ji Abban ya sake nanata min tambayar, sai yana cewa, "Bahiya, Ahumaga ne suka riske ki a daren jiya?" Cikin dauriya da fargaba na ce mishi i. Juya kanshi gefe yayi ya bar ni cikin zulumi na tsawon mintuna 20. Can ya ce min, "'Yata Bahiya, ki yi haƙuri da rayuwar duniya, ki zama mace. Ki zama macen kanki, kar ki taɓa zub da ƙimarki da darajarki, sannan kar ki ci amanar kowa." Mamakin kansa ya sa na ɗago kaina na dube shi, sai na ga kallo na yake yi. Ya ce, "Ni Ahmadu, yau na so a ce ƙaddarar mu ta saba haka. Don kuwa har cikin raina nake jin ke ɗin wata ce a duniyar nan, kuma ba zan taɓa yarda da saɓanin haka ba. Da Ahumagga, Sarki Martubo da aljanunsa duk sun yi ƙarya su salwanta ikon Ubangiji a cikin rayuwarki. Ki je inda za ki je a duniyar nan kuma ki yi aikinki na ƙwarai. Halal ɗinki kawai za ki nema, Bahiya. Duk abin da ya saɓa haka ki bar shi har abada." Wani fat-fat zuciyata ke bugu. Ɗan ɗagowa na na kalle shi cikin sanyin jiki na ce, "To Abu." Kallo na shi ma yake yi, sai tari ya ɗan turƙe shi, duk da haka bai fasa ba ya ce, "Kin ji abin da na faɗa miki ko?" Na ce, "I, na ji Abu." Miƙewa tsaye na da sauri ina shirin shiga ɗaki zan ɗauko masa magani. Sai na ga ya ware hannunsa ya miƙa min. Sai ni ma na riƙo shi, tarin na daɗa hauhawarsa a hankali. Sai na ji ya daɗa riƙe ni dam-dam. Duk yunƙurin da zan yi kuma tarin sai ya ƙara ƙarfi kamar yadda yake ƙara ƙarfin riƙo ni. Idanunmu a take suka rine ni da shi suka yi jazir muna kallon juna. A nan Abu ya ce min, "Bahiya." Muryana na rawa sosai na ce, "Na'am Abu." Ya ce, "Baki taɓa min komai na ɓacin rai ba a duniya. Shin haka za mu rabu ba za ki faɗa min gaskiyar lamarinki ba?" Muryana na daɗa rawa na firgita kaɗan. Sai na ce, "Abu." Nan take ya lura da cewa magana ne ya yi min nauyi a baki. Sai ya ce, "To shi kenan Bahiyata, na haƙura, Allah ya miki albarka." Daga nan bai sake kallo na ba sai aman jini da ya shiga yi. Kuka mai sanyi na fashe da shi ni kaɗai ina kan yi kamar wacce aka ma bishara da mutuwa. Abu sai ya kau da kansa bai ce da ni uffam ba. Sai can da na ji zuciyata ta yi sanyi sai na ga kamar ba zan iya ba. Kawai sai na fara bashi asalin labarin abin da ya faru tsakanina da Junnut a jiya cikin dare. Tunda na fara Abu yake wasu irin silent hawaye, sai ya shiru ya tsira min idanun shi. Leɓɓansa ɗauke da ƙaramin murmushi.
Hannun shi ɗaya ya saka ya shafo kaina, duk jikinsa na rawa sosai ya ce, ai dama na sani, Allah ba zai taɓa bani kunya ba domin kuwa Allah baya tozarta bawan shi mai masa biyayya. Bahiya. Da a ce jikina ya bani cewa da gaske Ahumaka sun salwantar da rayuwarki saboda ni, da tun ba yau ba na bar duniyar nan. Hakan bai faru ba shi yasa na jira na ji gaskiyar lamarinki daga bakinki. Abba ya ce kin yi sadaukarwa mai kyau. Abba ya ce kin yi sadaukarwa mai girma Bahiyata, Junnut ma 'yata ce ba zan so a ce hakan ya same ta ba. Kuma na ji daɗi da ya kasance babban burinki ne na mu samu babban burinki ne na samu lafiya na rayu a wani wajen ko da ba kya tare da ni. Allah ya sa sadaukarwarki ya zamto sanadiyyar wanke haƙƙin Junnut a kaina, wanda halin rashin lafiyata ne ya jawo mata wannan mummunar ƙaddara a cikin rayuwarta. Allah ya bata abin da za ta je nema. Ni kam babu abin da nake yi sai kuka zuciyata cike da ƙaunar mahaifina da ƙyar na iya tsagaitawa har na ce amin. Yau ji nake kamar na fi kowa sa'ar uba a duniya, don kuwa Abbu is the most simple and most understanding father a duniyar nan. Duk da haka haƙuri na na shiga bashi. Amma sai ya jawo ni jikin shi ya rungume ni sosai. Tarin ne ya sake addabarsa amma bai sake ni ba. Ya ce na bar ki da duniya Bahiyata. Amanar kanki yana hannunki. Ubangiji na albarka tana tare da ke, kar ki manta da wannan. Kar ki ci amanar kowa don na san da tarbiyyar da na baki za ki iya zama da kowa. Ke da Junnut tamkar wani haske ne don haka kar ki sake ki ba da fili ma shaiɗan har babban aminiyarki ta dawo abokiyar gabarki. Ƙarshen maganar Abbuna kenan sai ya yi kalaman shahadarsa ya bar duniya mai gaba ɗayanta. Na ji baƙin ciki marar misaltuwa. Sai dai ban iya yin wani kuka ba sai hawaye da ɗan addu'o'in da na koya a can islamiyyar su Umma Sirbajo. Rabuwa da mahaifi irin nawa da zafi amma haƙuri da juriya na wajen Allah. Na miƙa gaba ɗaya, na kuma roƙe shi sai na samu sauƙi. A daddafe na je na faɗa aka zo aka suturta Abu aka kai shi gidansa na gaskiya. Mafi akasari daga mutanen garinmu sun daɗa jin tausayina a ransu. Tsagerin ciki kuwa sai cewa suke yi na yi na bar garin. A cewar su tsinuwar aljanun da ke kaina shi ya kashe Abuna. Ina daga tsakar gidan su Junnut na rabka uban tagumi ina hawaye sai na ga an shiga ɗaki da ita. A nan suka gama duk wani maganar su ban ji komai daga ciki ba. A ciki har da maganar cewa Umma Sirbajo za ta tafi da ni ƙasar Najeriya. Nan da cikar awa 2n da sarki suka bani akan na bar garin. Junnut ne ta sa ta dole ta aminta da hakan. Sai dai sanin halin Sarki Madiba ya sa Sirbajo ta shiga fargabar riƙe ni. Damuwarta ba dukiyar da za ta bayar ba, kar mu je da ni na zamto mata fitina tunda an riga an jefe ni da baƙin aljanu. To lokaci ya ƙure kuma babu wa'adin warware magana sosai don haka na amince da shawarar Umma Sirbajo. Burina kawai ta fitar da ni daga nan yankin gabaki ɗaya. To da su Junnut suka tafi Umma Sirbajo sai ta jaddada min cewa za mu tafi tare. Amma ni ba zan zauna da ita ba sai dai na yi gaba na kama rayuwata ni kaɗai a cikin garin Kaduna ni kaɗai. Haka rayuwata ta tsara min wannan ranar kuwa ba na taɓa mancewa da ita a kundin tarihin rayuwata. Rana ce da na rabu da Abbu da Junnut. Na yi ƙarya ma Abbu kuma na bar garin da gawar mahaifiyata yake. Kuma na bar garin da gawar mahaifiyata yake a shimfiɗe na har abada. Tunda muka ɗauko hanya sai na yi shiru har wani Tunda muka ɗauko hanya sai na yi shiru har wani zazzaɓi sai da ya kama ni. Umma Sirbajo ma tausayina take ji sosai a zuciyarta. Shi ya sa har ta fara tunanin za ta ƙyale ni na yi kwana 3 zaman makokin mahaifina a gidanta. Amma ni kuma na san Junnut za ta yafe min tunda ma Abu kawai na gaya ma sirrinmu. Kuma shi ma ga shi ya bar duniyar nan. Yau daga ni sai ita sai Allah muka san gaskiyar labarin rayuwarmu akan Ahumakka. Daga nan ni kaina ban san yaushe muka iso Najeriya ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.